Allazina ukhriju min diyarihim, su ne waɗanda aka fidda su daga gidajensu ba tare da wani hakki ba, ba su cima wani ba, ba su sha ma wani ba. Lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Allah ya ce an fidda su daga gidajensu da dukiyarsu. Yadda kowa yake da shaguna, su ma suna da shaguna. Yadda kowa yake da dabbobin da yake kiwata a matsayin dukiyarsa, su ma suna da shi. Yadda kowa ke da filaye da gonakinsa, su ma suna da shi. Allah ya ce amma aka fidda su a garin Makka, min diyarihim wa amwalihim, daga cikin gidajensu da dukiyarsu. Sai Allah ya ce yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana. Allah ya ce kuma sun yi hijiran ne suna masu neman falalar Allah da yardan Allah. Wa yansuruna Allah wa rasulahu. Allah ce suna masu taimakon Allah da manzonsa, ma'ana sun fito ne suna masu taimakon addinin Allah. Jama'a, mun fahimta? An hana musulunci ya yi sakat a garin Makka. Allah sai ya shar'anta hijira ma addinin. Sai suka ce to bari su bi addinin. Allah ya ce su ma suna da gonaki, suna da gidaje, suna da filaye, suna da dukiya, suna da kantuna. Allah ya ce amma sai gashi sun fita sun yi hijira don neman yardan Allah. Yaftaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falalar Allah da yardan Allah. Allah sai ya ce wa yansuruna Allah wa rasulahu, kuma sun fito suna masu taimakon Allah da manzonsa, ma'ana suna masu taimaka ma addinin Allah. Kaga sun fifita hidima wa addininsu akan hidima ma dukiyarsu, sun fifita hidima wa addininsu akan hidima wa gidajensu, sun fifita hidima wa addininsu akan hidima wa gonakinsu, sun fifita hidima wa addininsu akan maslahar kansu da kansu. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku tashi ku yi hidima wa addinin Allah. Allah sai ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman. To haka nan waɗanda su ma suka ba da masauki, suka tanadi gida, suka yi imani, min qablihim, kafin zuwan masu hijira, mutanen Madina kenan. Yuhibbuna man hajara ilayhi. Allah ya ce suna so, suna ƙaunar waɗanda suka yi hijira zuwa gare su. Tururuwa aka yi daga Makka, Allah kaɗai ya san iya adadin dandason waɗanda suka fito daga Makka don taimakon addinin Allah da neman yardan Allah. Allah ya ce waɗanda suka tarbe su suna cike da son su da ƙaunarsu. Yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Duk abin da aka ba ma waɗannan da suka yi hijira, Allah ya ce ba su jin zafi a ransu. Kai ne zaka karɓi baƙo, kana garin wataƙil baka da cikakken gida naka, baƙon yana sauka a bashi gida, a bashi gona, a bashi kanti, amma mai gidansan, Allah ce bayi jin komai, yana farin ciki da babu hasada. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, ba su jin wani kyashi kan duk abin da aka ba ma waɗannan muhajirai da suka zo zuwa gare su. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah ce kai sukan fifita su ma akan su koda suna da buƙata. Mutum idan ya karɓi bako wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su, haka Annabi ya dinga haɗa yan uwantaka tsakanin mutumin Makka da na Madina. Idan wannan bakon ya zo, sai a kira ka, sai a ce to wannan naka ne, kun zama yan uwa. Idan ya ɗauke shi, sai ya je ya raba gidansa gida biyu, sai ce ka ɗauki rabi, kama zaɓi ɓangaren da kake so. Idan shago ne, sai ya je ya raba biyu, ya ce ɗauki inda. Sun yi hidima ma addini ko ba su ba? Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku yi hidima ma addinin Allah. Yana daga cikin aiki mafi tsada, aiki mafi tsada da in ka dace da shi kana yi, Allah kuma sai ya sallame ka.
Galibi sahabbai an sallame su ne wajen hidima. Ai kun san sallama? E, wuta babu, wuta babu, an yafe ka, an yafe ka. Ran da sahabbai suka yi yaƙin Badar, ana gama Badar, Allah ya ce musu: "I'malu ma shi'tum, kad gafartu lakum." Allah ya ce na yafe ku, ku je ku yi duk abin da kuka ga dama. Ba hidima suka yi wa addini ba? Hidima ne wa addini, hidima wa addini, hidima wa addini. Yarima, na daga cikin abin da ke sa Allah ya yafe ka duniya da lahira, ya sallame ka, ka zama cikin alkhairi duniya da lahira. Ka tashi ka yi hidima wa addini, kar ƙarfin ka ya kare, duka ya kare akan 'ya'yanka. Kar kai dabaranka da iliminka da basiranka duka ya kare kawai akan iyalanka. Suna da haƙƙi a kanka, iyayenka suna da haƙƙi a kanka, addininka na da haƙƙi a kanka. Me kai wajen hidiman addini? Taimako na addini fi sabilillahi, fi sabilillahi. Wani tun da yake ba da fi sabilillahi a matsayin taimako ma addinin Allah, idan an haɗa fi sabilillahi duka, wallahi bai kai kuɗin da ya biya na karatun ɗansa a shekara ɗaya ba daga cikin 'ya'yansa gaba ɗaya, fi sabilillahi sa haɗa. Idan aka haɗa kuɗin da ya kashe ma 'ya'yansa, to a ɗauki ɗa ɗaya, ɗan guda ɗaya, abin da zai kashe wa ɗan a shekara duka fi sabilillahi bai kai abin da ya kashe wa ɗansa a shekara ɗaya. Jama'a, mun fahimta? An taɓa kira game da hidima ma addini. Sayyidina Umar ya ce a ranar sai aka dace ina da kuɗi. Da kansa ya ba da labari lokacin da ya so su yi gogayya da Sayyidina Abubakar, ya ce dattijon nan komai ya taso yana gabanmu. Ya ce to yau Annabi ya ce ga hidima wa addini, yau shi ma zai ganni a gabansa. Sayyidina Umar ya ce na tsaya na ga iya abin da Abubakar zai yi. Abubakar yana jira ya ga hidimar da mutane da su yi. Umar sai ya ce to bari na yi ƙuru. Sai ya je ya raba dukiyarsa gida biyu, sai ya kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ina Abubakar shi bai san ma me ake yi ba. Ya ce mishi: "Umar, wannan dukiya da ka kawo, me ka bar ma iyalanka?" Ya ce biyu na raba, rabi na bar ma iyalaina, rabi na kawo. Annabi ya ce Allah ya sa albarka. Can an jima sai ga Abubakar da dukiyarsa duka. Annabi ya ce: "Abubakar, me ka bar ma iyalanka?" Ya ce akwai Allah da manzan Allah. Daga ranar Umar ya ce wannan mutumin na fita harkarsa. Ka san in mutum shi ya saje da abu, kai ne kake ta ƙoƙarin ka kamo shi, shi kuma abun normal ne a rayuwarsa. Annabi ya ce ma nafa'ani malu ahadin qat ma nafa'ani malu Abi Bakr. Annabi ya ce duk duniya ba wadda dukiyarsa ta amfane ni irin yadda dukiyar Abubakar ta amfane ni. Lokacin da za a tafi Tabuka, dukiya Sayyidina Usman ya kawo ya ajiye ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a ɗauki ɗawainiyar jama'a mahaya da guzirinsu. Annabi ya ce ma darra Usmana ma amila ba'dal yau. Annabi ya ce daga yau ba laifin da Usman zai sake yi kuma ya hana shi shiga aljanna. Jama'a, kuna fahimta? To kai ta bibiyan sahabban Annabi, galibi da ka samu aiki suka yi domin Allah. Ai bayi da wani abu a tsakaninmu da ya wuce addini. Taimaka ma addini ai taimaka ma Allah ne. Shi yasa duk inda ya zo maganar taimakon addini sai ya ce ku taimake ni. Ai ka san ba taimakon Allah da kai ka taimake shi ba, wannan addinin yake so kai wa hidima. Ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum.
الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in tansurullaha, Allah ya ce in kun taimaki Allah, ma'anarsa in kun taimaki addinin Allah, yansurkum, Allah zai taimake ku. Akwai taimako mafi girma da za a ma kamar Allah ya ce aljanna za ka shiga, ba za ka shiga wuta ba? Akwai wani taimako da ya wuce wannan? Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in tansurullaha, in kun taimaki addinin Allah, yansurkum, Allah zai taimake ku, Wa yuthabbit aqdamakum, kuma Allah zai tabbatar da digadiganku yadda ko makiyanku ba za su iya tinkaran ku ba. Ka duba kissar Hatib ibn Abi Balta'a, wadda Allah ya bada labari a farkon Suratul Mumtahana. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya shiga Makka, sai ya ɗauki alƙalaminsa, sai ya rubuta leta, sai ya ba ma wannan mata da ta zo a cikin hadisi akan ta kai wa mutanen Makka. Annabi ya tada Sayyidina Ali da Zubair da Miqdad, ya ce akwai wadda ya rubuta takarda na fallasa sirrinmu, ku je ku karɓo takardar. Ka san takarda aka ce Sayyidina Ali na ciki, Zubairu, ai ka san dole a karɓo takardar. Wallahi ko aljani ne yake riƙe da takardar sai an karɓo ta. Annabi ya ce masa Sayyidina Ali a zo da kai, ai kai ma ka san za a zo da kai. Eh, suka bi yanke, aka bi jeji, sai gashi sun yi attacking ɗinta. Suka ce mata, ki ba mu leta da aka baki ki kai wa mutanen Makka. Ta ce ba leta a jikinta. Suka ce ki ba mu ko mu kwaɓe ki mu cire. Ya ce wadda ya ce akwai letan ba zai yi ba leta ba. Sai ta cire letan sai ta basu. Da aka zo aka duba leta, sai gashi daga Hatib. Annabi ya ce mishi, Hatib, me ya faru? Kai ka rubuta wannan takarda? Umar ya ce da'ani adribu unuka hadhal munafiq. Umar ya ce barni in sare kansa ya manzon Allah. To amma kaida ai sai an bashi dama ya bayani. Yayi bayani, ya ce dukkan sahabbai da muka yi hijira kowa na da alfarma a Makka. Idan aka kai hari Makka, aka shiga Makka, to kowa ko ba komai yan uwansa da alfarmarsa da su ba da kariya ma abin da ya bari a Makka. Ni ba ni da kowa, sai na ga idan na musu haka wata in sa ga na yi gwaninta, ni ma abin da na bari nawa su shiga cikinsa. Yana gama maganan Annabi ya ce gaskiya ne, ba munafirci ba ne. To yana magana a ƙara munafirci ne? Annabi ya ce ba munafirci ba ne, ina ba munafirci ba ne. Ka sai yana daga cikin sharrin dan bidi'a, sai ya ɗauko wani abu da Annabi ya yi stamp, sai ya kawo wani ma ya yi, sai ta to ba gashi an yi ba, to wannan ba Annabi Muhammadu ne ya tabbatar ba? Wancan ma Annabi ne ya tabbatar. Kun gane magana? Ai mu idan Annabi ya ce kai ma mu bi ka, sai mu bi ka. Amma mu bi ka Annabi bai ce mu bi ka ba, Allah bai ce mu bi ka ba, inda matsalan take kenan. Jama'a kun fahimta? In matsalar kenan. To sai ya ɗauko wani abu daga dalili a kai na shari'a, sai ya yi kwatance da wani abu a yanzu ko a baya wadda shi kuma ba dalili a kai, sai ta to ai irin wannan ya taɓa faruwa, ai wancan manzon Allah ne ya tabbatar da shi. Shi ya mata stamp. Annabi ya nuna wane ya ce dan aljanna, ba magana ya kare ba? Idan bai nuna ka ba, akwai wanda ya sai nuna mana kai ce kai dan aljanna ne? Babu. Babu. To Annabi ya ce ba munafirci ba ne, ina magana ya kare. Sai Annabi ya ce ma Umar, innahu shahida Badar.
Allahu akbar.
Wa ma yudrik la'alla Allah tala'a ala ahli Badar fa qala i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum.
Allahu akbar.
Annabi ya ce mishi, ka manta ya je Badar?
Allahu akbar.
Ka manta Allah ya ce wa 'yan Badar na yafe ku, ku yi yadda kuke so ne? Ai shi tun a Badar an sallame shi. Amin tare da kai an rabu. Jama'a mun fahimta? Saboda haka hidima wa addini, hidima wa addini, ka je ka yi ta bibiya, ka yi ta bibiya. Dukkan waɗanda suka samu yardan Allah za ka samu hidima suka yi wa addini. Ka tashi ka yi hidima wa addinin Allah. Ka tashi ka sa hannu kafin lokaci ya ƙure wa addinin Allah. Kuma galibi duk abin da za ka mai hidima, ko menene wannan abun, kamar bayanin da muka yi a bayan game da arzalil umur, mun fahimta? Idan rayuwar ba ta yi albarka ba, to daga ƙarshe sai a rasa albarkarta. Shi yasa da Allah ya ce Summa radadnahu asfala safilin. Za mu mai da ɗan adam mafi kashin kasassu, shine arzalul umur. Ya girma, ya tsufa, ya ruɗe, ya rikice. Allah sai ce illal ladina amanu wa amilus salihati, waɗanda ba sa shiga wannan arma wadda ya zama nagartacce, wala ko shekara 200 yayi baya kiɗime ba. Jama'a mun fahimta? Ko shekara 200 yayi ba zai fada wancan kazantacciyar rayuwar ba, yayi fitsari ya ce maciji ne. Jama'a mun fahimta? Ba zai yi. Jama'a mun fahimta? To wadda zai shiga wannan mummunar rayuwar, Annabi ya ce Allah ina neman tsari daga wannan rayuwar. Ai rayuwa ka yi ta ka gama lafiya, baka zam ɗawainiya ma iyalanka ka addabe su sun gaji da kai ba, ai rahama ce. Mutum zai tsufa, zai kai inda zai kai. Waɗansu malaman tafsiri suka ce ai wannan illal ladina amanu summa radadnahu asfala safilin, suka ce dukkan makaranta Alqur'ani ba a mai da su haka. Al-Imam Ibn Kasir ya ce a'a, idan dai sun yi imani kuma mutanen kirki. Ya ce domin Allah ai ya toge, ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati, kamar yadda ya ce wal asri innal insana lafi khusr, sai ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati. In nagartacce ne, imani da aiki na ƙwarai, ko shekara nawa ya cimma a rayuwa, Ubangiji zai ba shi kariya daga walakantar. Jama'a mun fahimta? Ka tashi kai hidima ma addini. Idan ka gagara hidima ma addini, idan ka gagara hidima ma addini, rayuwarka ta kare akan maslahar kanka. Irinsa ne zaka ga mutum ko ɗan da zai taimake shi bisa. Rayuwa ta tagayyara, amma matuƙar kai hidima wa addinin Allah, to Allah ya lamunta shi kuma zai taimake ka. A Suratul Hajji rantsuwa yayi, wala yansuranna Allahu man yansuru.
الله من ينصره.
Ka ji ko?
إن الله لقوي عزيز.
Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansuruhu, wallahi Allah zai taimaki wanda ya taimake shi, ma'ana Allah zai taimaki wanda ya taimaki addininsa. Haka ne ko ba haka?
Haka ne.
To jama'a, mu tashi mu haɗa hannu wajen hidima wa addinin Allah. Kar ka yadda don kana ganin wasu sun miƙa hannu suna hidima wa addini ba dare ba rana, kai ya sa ka naɗe hannunka. Shi wadda ka gana hidima wa addinin, wa kansa yake yi wa, wa kansa yake yi wa, kai ma wa kanka za ka yi wa. Wa kansa yake yi wa, kai ma wa kanka za ka yi wa. Sannan na daga cikin abun da ke haifar da kyakkyawan ƙarshe, wallahi shine hidima wa addini. Mun gani hidima wa addini, in ma baka yi ba, za ka yi hidima wa 'ya'yanka. In ma baka yi ba dai, ai ba za a barka banza ba. Ka tashi ka yi hidima wa addininka da dukkan baiwa da Allah ya baka. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗansu sun yi hidima wa addini ne da dukiyarsu kamar yadda muka faɗa. Waɗansu mayaƙa ne, lafiya da ƙarfi da gogewa a yaƙin Allah ya basu. In za a tafi yaƙin sai an saya musu makami, ba su da shi, amma suna da lafiya da ƙarfin zuciya. Wani ya ba da gudumawa ne ta hanyar karantaswa, wani ya ba da gudumawa ne ta wannan hanyar, wani ya ba da gudumawa ne ta wannan hanyar. Dukansu Allah ya haɗa su ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Sannan lokacin da musulunci yake buƙatar hidimtawa, ka tsaya kai. In ma baka yi ba, Allah zai kawo wanda zai yi. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah.
أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله
Tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ake ta kiran ku ku yi infaki ma addinin Allah, a tafarkin Allah. Fa minkum man yabkal, Allah ya ce amma ga waɗansu suna rowa. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu, haka ne, fi sabilillah. Allah ya ce yanzu ku ɗin nan ana ta jan aya, ana ta kiran ku, manzon Allah na kira, litunfiqu fi sabilillah, don ku yi infaki a tafarkin Allah, ku ba mu addinin Allah gudumawa, ku yi hidima wa addinin Allah. Fa minkum man yabkal, Allah ya ce amma daga cikin ku akwai ga waɗansu sun noke. Wa man yabkal fa inna ma yabkalu an nafsi. Allah ya ce wadda ya yi rowa ya noke, Allah ya ce ya noke wa kansa. Idan ma ka ƙi ka cire kuɗinka ka yi hidima wa addini, ai za ka gyara motanka da kuɗi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wallahu al-ganiyu wa antumul fuqara. Allah ya ce Allah mawadaci ne, ku ne mabukata. Bai kiraye ku ku yi hidima wa addini ba, bai kiraye ku ku yi aiki wa addini ba, sai don ya muku sakayya mafi alkhairin sakayya. Amma shi mawadaci ne, wa antumul fuqara, ku ne mabukata. In ma ka ki ka taimaki addinin Allah, an jima ai zaka daga hannu kuma ka ce ya Allah. Wa antumul fuqara, wallahu al-gani wa antumul fuqara. Wa in tatawallaw, Allah ya ce idan kuka juya baya, kuka noke, kuka ki ku tashi ku yi hidima wa addinin Allah, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai musanya ku da wasu mutane da ba ku ba. Thumma la yakunu amsalakum, sannan kuma ba da su zan marowata kamar ku ba, ba za su zan malalata kamar ku ba. Su za su tashi su yi hidima wa addinin Allah. Ka tashi ka sa hannu wajen ci gaban addininka. Musulunci yana buƙatar mazaje, musulunci yana buƙatar mazaje, musulunci yana buƙatar masu zuciya, musulunci yana buƙatar waɗanda suke da rayayyar zuciya. Ka kalli kanka, ka auna kanka, ka ga me ka hidimta ma addininka. Amma dai ka kiyaye. Abu na farko, yana daga cikin mafi tsadar abun da za ka mai hidima ka rabauta duniya da lahira shine addini. Yana daga cikin mafi tsadar abun da za ka mai hidima ka rabauta duniya da lahira shine addininka, shine addininka, shine addininka. Karka noke, kar ka koma da baya. Karka noke, kar ka koma da baya. Wannan janaza da aka yi na malam, wallahi in a ce malam mai kuɗi ne, turran da ya fara da'awa, a ce ba da'awa yake yi ba, kuɗi yake raba wa mutane, wallahi jama'a ba za su taru akan gawansa haka ba. Wallahi ko kuɗi yake raba wa mutane dare da rana, wallahi ba za a haɗu akan gawansa ba. Malam wadda bayi son malam ya ga bakin ciki, ya ga abun takaici. Wadda baya son sa bai ji daɗi ba, bai ji daɗi ba. Jama'a mun fahimta? To ka tsaya ka yi hidima wa addininka, ka tsaya ka yi hidima wa addininka. Duka su Imamu Malik da ka gani, hidima suka tsaya suka yi wa addini. Irin su Abdurrahman bin Auf, mai kuɗi ne, hidima ya yi wa addini. Yau dukkan abin da suka yi hidiman sun riske shi. Saboda kai kar ka noke, kullum kawai ka zama namba a cikin al'umma. In an ce a yi kidaya, za a ƙirga da kai, amma me amfanin ka? Babu. Haka ne ko ba haka ba? Idan an ce a ƙirga mutanen anguwanku, har da kai a ciki, amma in aka shiga anguwan, kai ne kake tsinanawa a anguwan, babu. Kaga rayuwa ba ta yi albarka ba. Lokacin da musulunci ya fi tsanantuwar bukatuwa zuwa ga mazaje waɗanda suka yi aiki, sai suka yi aiki. Kasan shi hidima wa addini daraja daraja ne, matsayi matsayi ne.
Akwai wadda zai yi aikin a lokaci kaza, to kai ko ka zo ka ninka aikinsa, ba za ka kamo darajar tashi ba. Wataƙila saboda shi ya yi a lokacin da in ba namiji ba, ba wadda ya isa yi wannan aiki. Jama'a, mun fahimta? Kamar sunna ce, ka san an yi lokacin da Ahlus sunna ko zama kake yi da shi, ita ma barazana ce. A dinga ganin ka kawai da wani Ahlus sunna, ita ma barazana ce. To yanzu akwai wadda don ya ganka Ahlus sunna akwai da iya da kai. To kaga wadda yayi wancan aikin ai ba ɗaya ba ne da wadda yayi aikin. Shi yasa Allah ya ce, wa ma lakum la tu'minuna billahi war rasulu yad'ukum.
لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن
Akwai ɗayan, wa ma lakum alla tunfiqu fi sabilillah.
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح
Yawa kaji. Ai ka bar mana kayan mu kawai.
أولئك أعظم
To tuntuni su zo su yi su sun gyara mana.
أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.
Allah ya ce, wa malakum Allah tunfiqu fi sabilillah. Allah ya ce, me ke gare ku, me ya same ku da ba za ku sake jiki ku taimaki addinin Allah ba, ku ciyar a tafarkin Allah, ku taimaki bayin Allah don Allah? Allah ya ce, me ya same ku? Wa malakum Allah tunfiqu fi sabilillah, me ke gare ku, me ya same ku ba za ku yi infaki ba a tafarkin Allah? Ma'ana, me ke gare ku, me ya same ku, me yasa ba za ku yi hidima wa addinin Allah ba? Sai ya ce, walillahi mirathus samawati wal ardi. Allah ce gadon sammai da kasai ba duka na Allah ne, duka kuɗin da komai Allah ce nashi ne. Allah ce, to me yasa ba za ka yi amfani da damar ka ba? Kullum kai damuwa ka samu kuɗi a nan ka ci a nan. Allah ce ba za ka riƙe guziri ba kai? Walillahi mirasu samawati wal ardi, bayan gadon abun da ke sama da ƙasa duka na Allah ne. Anan da ka bar mai kuɗin sa ka tafi. Jama'a, mun fahimta? Ko akwai wanda zai tafi da wani abu? Allah sai ya ce, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fati wa qatal. Allah ce ba da su taba zama daidai ba wadda ya ciyar da dukiyarsa, ya taimaki addinin musulunci, ya yi infaki akan musulmai kafin Fathu Makka, ya kuma yi yaƙi. Allah ce ba zai taba daidai da wadda ya yi wannan aikin ba bayan Fathu Makka, saboda a wancan lokacin ya fi tsanani, ya fi tsada. Ni kuna fahimta? La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fati wa qatal. Allah ya ce ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. To waɗannan na farkon wadda suka yi infaki, suka taimaki addini, suka yi yaƙi don ɗaga kalmar Allah kafin Fathu Makka, su ne mafiya daraja a gun Allah min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, akan wadda sai bayan Fathu Makka an samu daula, an samu bes kafin suka yi infakin, suka yi yaƙi. Allah amma da ya ce wa kullan wa'adallahu husna. Allah ta amma da duka Allah ya musu alƙawarin aljanna, amma darajar su ɗaya ne? Ba ɗaya ba. Saboda haka ka zaburar da kanka saboda illoli biyu. Illa na farko, karfa baka yi hidima wa addininka ba, lokaci ya zo ya kware. Illa na biyu, karfa baka yi hidima ma addininka ba, wasu su rigaye ka, ya zama kuma koda kayin kana bayansu. Ya kamata a ce kana cikin 'yan gaba-gaba wajen hidima wa addinin Allah. Hidima wa addini zai hana ka hidima wa iyalanka? Zai hana ka hidima wa 'ya'yanka? Zai hana ka hidima wa 'yan uwanka? Zai hana ka hidima wa kanka? Dukkan sahabbai babu wadda hidimarsa wa addini ya sa ya tauye hakkin iyalansa. Amma karkatar da hidimarka ma waɗannan ga barin addininka, wannan kuma wauta ne.
Wannan kuma wauta ne, rashin dabara ce, rashin dabara ce. Saboda haka mu tashi mu yi aiki tukuru ma addinin. Addinin Musulunci yana bukatar lokacinmu, yana bukatar kowace irin baiwa da Allah ya mana domin ciyar da addinin gaba, kamar yadda wasu suka yi dakonsa suka zo da shi garinku. Ka yi ƙoƙari ka yi dakon wani abu, kai ma ya isa zuwa ga bayan Allah. Hidima wa addinin Allah yana daga cikin mafi ƙololon aikin alkhairi. Hidima wa addinin Allah yana daga cikin mafi ƙololon aiki da za ka yi ka rabauta a duniya da lahira. ‘Yan uwana masu albarka, kowa ya zauna ya yi tunani, wace gudumawa kake ba mu addini? Kuma yadda muke zaunan nan, idan sahabbai haka su suka zauna, da yanzu addinin ya iso nan? Mu zaburar da kanmu. Kar a ce son addinin ne a ranka amma babu wata hidima da za ka yi wa addinin. Kar a ce son addinin ne a ranka amma ba wata hidima da za ka yi wa addinin. Idan da su waɗanda suka gabace mu haka suka zauna, da addinin bai iso ba. Idan da za a kirga waɗansu miliyoyin kuɗi a baka, a ce je ka sayi littattafai da malaman Musulunci suka rubuta, wataƙila waɗannan miliyoyin ba zai saye maka littattafin ba. Duka fa zama suka yi saboda hidima wa addini. Ya mutu shekara 1000, shekara 500, amma yau ana ɗaukar littafin ana amfana. Ya yi hidima ma addininsa ko bai ba? Ya yi. Ya kamata kai ma ka muntsuni kanka, ka motsa, ka motsa. Idan baka iya rubutun ba, ka kalli kai ta wace hanya za ka ba da gudumawa ma addininka. Amma kar a ce addinin ana yi, ana mai hidiman, amma kai hannunka a naɗe yake ga barin hidima wa addininka. Jama'a, idan muka tashi muka ce za mu hidimta ma addininmu, wallahi addininmu ya wuce abin dariya a wajen wani. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka. Waɗannan kalmomi muna roƙon Allah ya sa su amfani mu ranar alkiyama. Kamar yadda muka gabatar a baya, so daga yau insha Allah kuma mun dawo bakin darussan mu. Sai dai akwai tafiye-tafiye da suke gabana a cikin waɗannan kwanaki wadda ba zan samu damar ɗorawa ba kuma har sai na dawo daga waɗannan tafiye-tafiye. To amma dai wannan majalisi namu na Masjidu Da'awa, so muna da darussa daban-daban da sauran malamai da 'yan uwa da a ci gaba da gudanarwa. Kamar yadda muka ambata, wannan masallaci mun assasa shi ne saboda darasinmu na School of Nursing. Saboda haka darasinmu na Laraba-Laraba mun ɗauko shi daga can mun dawo da shi nan. Saboda haka duk darussanmu na College of Nursing yanzu ya dawo nan. Sai dai kamar yadda muka faɗa, ba za mu bar can ɗin haka ba. Akwai wani lokaci da za mu ware shi ma muna gabatar da darasi a can, ko da ƙarshen wata-wata ne, ko da ƙarshen wata bibbiyu ne. Jama'a, muna fahimta? So akwai ɗan uwa Malam Usman Aliyu yana da darasi a nan, Malam Saddam shi ma na da darasi a nan, Malam Siraj yana da darasi a nan, Malam Yusuf Nono yana da darasi a nan, Malam Ibrahim Bala yana da darasi. Duka dai kowa za a ci gaba da darussa kowane lokaci. Muna so wajen ya zama kowane lokaci ana amfana sa. Sannan darussanmu na S19 su ma suna nan. Darasinmu da muke na tafsiri ranar Litinin shi ma yana nan, za mu ci gaba da shi. Darussanmu guda biyu da muke yi, ɗaya na Sharhu Sunna, ɗaya na Adda'u Waddawa, za mu bar ɗaya a S19, za mu ɗauko ɗaya mu dawo da shi Masjidud Da'awa a nan. Sannan dukkan sauran bayanai da kuma abubuwa da tsare-tsare, insha Allah za a ci gaba da sanar da 'yan uwa. Muna roƙon Allah ya karɓa mana, Allah ya shiga cikin al'amarin mu, Allah ya zama gatan mu, Allah ya ƙara ma rayuwar mu da zuriyar mu albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.